أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين. الحمد لله على الآلاء، والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ƙara kaddara saduwar wannan lokaci. Barka da bisa Allah ya karɓi kyawawan ayyukan kusa ka ba mu gyarawa, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu binta, ka ba mu guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, na fara karatu da safe ba na samu matsala saboda ƙa'ida ba na so na yi karatu sa'an samu waya ba, sai kamar ba karatu ba. Waɗansu sai ka ji suna cewa ai tsoro yake ji, ya san ƙarya ya faɗi, shi ya sa ba zai sa lambar waya ba. Ni karan kaina saboda gamsuwa da yadda da dalilin da nake kai kowane zama, shi yasa nake sa waya. Kuma kowa zai kira zan ɗauke shi in saurare shi. Shi yasa sai na katse na ce to sai an yi sallah asar. Kamar yadda kuka gani na sa Abbas Sadauki, za ka zama mahaukaci kuma ba za ka iya karewa ba bayan hauka. Kamar yadda nake gaya ma, duk waɗanda suke da hankali cikin ba sa hanyar Jawahirul Ma'ani, nunawa ma suke ba su da alaƙa da shi, nunawa suke ba su yadda da abin da yake cikinsa ba, don ko da wasa ba sa ɗauko shi su ce za su karanta. Idan ka ga mutum yana ɗauko shi, to alamar yana da taɓin hankali, kuma masu hankali suna bibiyarsa, za su san cewa ɓarna ne a cikin Jawahirul Ma'ani. In ka lura, ai Harisu Jos ya ɗauko yana karantawa, duk dai da yake yanzu na ga ba na ganin bidiyonsa a social media, amma karantar da shi ma tona wa ɗariƙa asiri. Da masu hankali da suka san abin da suke ba za su karɓi saƙon da ke cikinsa ba. Shi yasa za ka ga irin su Prof. Ibrahim Makari nunawa suke kaman ma ba su san wani littafi mai suna Jawahirul Ma'ani ba. Irin su Sheikh Sharif Saleh nunawa suke ma kamar ba su da alaƙa da Jawahirul Ma'ani, saboda abin da ke cikinsa na ɓarna wallahi ba zai karu ba da ilimi, bai taɓa karuwa ba da ilimi. Shi yasa ire-iren ku ne suke shanshanawa, kai ma ɗin kuma shanshana kake yi, dan baka isa ka sa shi min ghilafin ila ghilafin ba, ƙarya kake yi. Sai dai ka zo kai surutu wai da sunan kana raddi wa karatun da ake yi a Isha FM, bayan kuma karatun daga farko aka fara shafi zuwa shafi, haka ake karantar da shi. Kuma abin da nake ta gaya ma shi ne, kai karan kanka ka san ba za ka iya kare shi ba, dan inda za ka iya kare shi, to inda aka je aka yi karatun nan ya kamata ka je ka warware. Da Allah in ba hauka ba, yaya ga inda aka zubar da kwata, yaya ga inda aka fitar aka zubar da najasa, ga inda aka zubar da kwata, ga inda aka zubar da najasa, kuma ka tafi wankewa a wani waje. A Isha FM aka karanta Jawahirul Ma'ani, a Isha FM in dai ka haifu zaka kare ɗariƙa, a nan ya kamata ka je ka warware karatun da aka yi. Amma surutun da kake a gefe ba a san kana yi ba. In kana so a san kana yi kuma kai ka yadda da hujja kake warwarewa, je ka inda aka yi. Wato ƴan ɗariƙu masu hankali fa sun gane ku. Ku ba ku taɓa zuwa Isha FM ba, ballantana ku ce a'a kun je an muku rashin adalci, ba ku taɓa zuwa ba. Amma mu mun yi shekaru a gidan babarku muna dukan shehunanku, ana mana ha'incin, a hana mu karatu. Idan kuma kun zo mu zo tutsiye ku, a hana mu mu tutsiye ku. Amma haka muka yi shekaru, sai da duniya ta shaida cewa babu adalci sannan muka bar wajen. To kuma kamata yayi ku jarraba, amma ku ba ku taɓa zuwa ba. Kuma na san ba kowa kuke tsoro ba, wallahi ni kuke tsoro, wallahi. Wanda Munir Adam Koza da ya fara gani na a Isha FM, ai yayi kiran Malam Muhammad, ko in ce Malam Muhammad yayi kiransa. Da ya fara gani na a Isha FM, Munir Adam Koza ya ƙyallara ya hango Alkanawi a Isha FM, sai ya kashe wa ƴan ɗariƙa saboda ya ga dodo. Ya ce kada wanda ya je Isha FM, ya ce ba matsala gare shi ba, kuma Isha FM ɗin feji ne na ƴan izala. Ya ce da manufa wajen buɗe shi, kuma haka da manufa gurin tallata shi da ake a yanzu. Ya ce to da haka duk wani ɗan ɗariƙa kai ya je. Kaga wannan ya nuna cewa ba za ku iya ba. Dan me kuka yi saura a cikin hanyar da ba za ku iya kare ta ba a ilimance in ba son zuciya ba? Wanda ko jarrabawa ku yi mana, ku je a yi muku rashin adalci duniya ta gani, sai ku bar wajen. Kamar yadda mu muka je muka yi shekaru a wajen ana mana rashin adalci, sai da duniya suka yi ittifaƙi cewa babu adalci sannan muka bar wajen. Kuma ni kuke so. Dan lokacin da Munir Adam Koza yayi magana dangane da Isha FM, ya ce duk wanda aka gayyata kai ya je. Yace ba matsala gare shi ba shi fejin Isha FM, ya ce feji ne na ƴan izala. Malam Muhammad mai Isha FM ai yayi kiransa. Yace yaya aka yi zaka ce ni ɗan izala ne? Sai ya ce wai ya ga Alkanawi a wajen. An sa Alkanawi a admin. Wallahi haka ya ce Malam Muhammad mai Isha FM. Yace wai idan Malam Muhammad yana so ƴan ɗariƙa su zo su Koza da irin su Abbas Sadauki da irin wancan wa yake da suna wannan mahaukacin yaron na Bauchi, wai in yana so su zo sai an cire Alkanawi, in dai yana so ƴan ɗariƙu su zo. To dan Allah daga nan in dai ba son zuciya ba, ai kun san ba za ku iya kare ta, wallahi ba za ku iya ba. To tsayin ɗan haskaka daga cikin shirman da kaje kana yi wai da sunan kana warware karatun Isha FM, ta yaya ba za ka je gurin da aka yi ka warware ba? Ah, saboda nan wajen akwai Alkanawi ku. To yaushe rabon ma ni da na kira, amma tsaya in haska ka a wajen ma da kake warwarewa surutu kake da shirme, kuma hankalinka a tashe yake, saboda kana bibiya kana ji ana ruguza ɗariƙa, kana shiga cikin damuwa ana ƙaryata Shehu, kuma baka da hujjar ƙwatarsa. Ya ku ji abin da yake cewa.
Sai can gurin da aka faɗi yaya ba da mulkin yake, sai ya ƙi yin sharhi a gurin. Shi yasa na ce a fara saka shi wannan gurin. Yanzu me aka ce a ciki? Can aka yi a wa min kamalihi radiyallahu ta'ala anhu, sai aka ce ulu mansibihi sharifi. Wa min kamalihi radiyallahu ta'ala anhu wa uluwi mansibihi sharifi ma utihu min maqamil khilafati wa quddati tasrifi Ma utiya, abin da aka bashi, waye ya bashi?
Allah.
Kaga ba shi ya baka, kaga Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne.
Tun a nan an gama ma magana cewa Allah ne ya bashi min maqamil khilafat wa kudat tasrif.
Wannan jahilci ne da rashin sanin ka'idar karatu. Wai Allah ne ya bashi, wai tun a nan an gama ma maganar Allah ne ya bashi, ba shi ya ba kansa ba. Wannan jahilci ne wallahi, da rashin sanin ka'idodi na ilimi. Yasa muke ce muku jahilai. Yaya za ku tabbatar da abu ba hujja, wai ku ce wai ai an gama maganar Allah ne ya bashi? To a ina Allah ya bashi? A ina Allah ya bashi? A ina Allah ya bashi? Ya akai kuka san Allah ya bashi? Allah ne ya gaya masa ya bashi, ko ta ina ne ya sani? Wai kuma ku ce wai ai an gama ma maganar. Yasa muke ce muku jahilai. Ba a haka a ka'ida ta ilimi. A ƙa'ida ta ilimi shine in ka tabbatar da abu dole ka kawo hujja. Shi yasa malaman usulul fiqh suke faɗi, ƙa'ida ce muttafaqun alaiha kuma, al-musbitu yalzamu ad-dalil. Al-musbitu, mai tabbatarwa, ya ce an bawa wane wani abu, kaga ya tabbatar masa, yalzamu ad-dalilu, dalili ya lazimce shi, dole ya kawo hujja. Kaji wai an ma gama ma magana tun a nan Allah ne ya bashi. Ai asali Allah bai ba kowa komai ba. Yayin kuma da kai iddi'ai cewa Allah ya ba wa wani, to sai ka kawo hujja akan ya akai kasan Allah ya bashi, sai ka tabbatar da hujja. Wannan ka'ida ce da aka yi ittifaki tsakanin malaman usulul fiqh duka. Inda ma ake da saɓani shine halin nafi yalzamu wad-dalilu amla. Wa'ansu suka ce fi shar'iyyat yalzamu wad-dalil, wa'ansu suka ce amma fil aqliyat la yalzamu wad-dalil, wa'ansu suka ce fi shar'iyyat wal aqliyat yalzamu wad-dalilu. Amma ƙa'ida ce muttafaqun alaiha cewa al-musbit yalzamu wad-dalilu. Duk wanda ya tabbatar da wani abu dole ya kawo hujja, dole ya kawo hujja. Wai kaji wai an gama ma magana Allah ne ya bashi. Haka fa kwanaki fa kana magana akan cewa shugaban waliyai shine Shehu Tijjani, wai sai ka ce wai Allah ne ya bashi. Wai idan wani ya ce bai yadda ba, wai ya kawo hujja. Ka ji hauka. To shi da ya ce Allah ne ya bashi, da wata hujja ya dogara ya ce Allah ya bashi shi? Sannan wai in baka yadda ba wai ka dalili. To ai ba komai, ba komai. Ballantana a ce in ka kore ka kore wani abu, ai ba komai dama. Saboda da'awa ce kawai ba tare da hujja ba Allah ya bashi. Inda an kawo dalili ne sai a ce to wanda bai yadda ba wannan dalilin da aka kaya kore shi. To amma ba a ka dalili ba. Shi yasa wallahi muke ce muku jahilai, ba ku san shari'a ba, ba ku san addini ba. Ka dai ji a yanzu wai Allah ne ya bashi. Da mu
Ya bace wa kuddati tasrifi. Ma utiya, abin da aka bashi, waye ya bashi?
Allah.
Kaga ba shi ya baka, kaga Allah ne ya bashi.
Gaskiya ne.
Tun a nan an gama ma magana cewa Allah ne ya bashi min maqamil khilafat wa kuddati tasrifi wa waliyahu min an-niyabati wat tahkim wal amri an-nafid al-amin min jalbin wa daf'in durrin wa naf'in. Sai aka ce fa huwa yajlibu bi quwwatihi wa yadfa'u wa yada'u bi himmatihi wa yarfa'u wa yuraki. Shehu Tijjani yana jawo amfani da ƙarfin ikon Allah, bi quwwatihi, da ƙarfin ikon Allah, wa yadfa'u, yana ijewa. Kaga da ƙarfin ikon Allah, da Allah waye Jawo in ka ce wane ya yi abu da ƙarfin ikon Allah, da Allah waye yake nan? Allah ne.
Allah.
Amma shi kuma Allah ya fitar da abin ta cikinsa. Amma sai aka ce wane ya yi abu da ƙarfin Allah, idan ba da ƙarfinsa ba ke. To ina shirka a nan dan Allah da annabi banda wai me tauhidi?
Gaskiya ne ban gani ba ni. Ban gani wani abin shirka.
An ce yana jawo amfani da ƙarfin Allah, ba da ƙarfinsa ba. Yana ije cuta da ƙarfin Allah, ba da ƙarfin Shehu Tijjani. Waya zaɓu bi himmatihi wa yarfa'u wa yurqi, aka ce bi iznillahi, yana yin tarqiya amma ba da izinin Allah. Wa yunazzilu, yana saukewa bi iznillahi, da izinin Allah. Har shi ma kaga bi iznillahi a nan wa yunazzilu ba a sa ta ba, amma Tirayum da ya zo da kansa sai da ya kaddara ta, ya ce nan ma bi iznillahi ake nufi, wai da izinin Allah haka ya riga cewa wai da izinin.
Wai na yana ta cewa wai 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 ba.
Ashe kaji komai wai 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 wuli da amrin lahi waya azir, yana sarautawa da izinin Allah, wai da izinin Allah haka ya ringa cewa. Waya azir yana tubewa wai shi ma da izinin Allah, wai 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 haka, saboda kada dole so ake sai an shirkantar, saboda in ba a shirkantar ba ba a cin abinci. Allah ya tsare mu da wannan muguwar sana.
To, wato abin da na fahimta shine su abin da yafi ba su haushi cewa wai da aka ringa cewa wai wai. Aya alqur'ani ake karantowa ne, Jawahirul Ma'ani ne fa, wallahi wai ne. Jawahirul Ma'ani ne fa, aya alqur'ani ce da har za a sami yaqini, hadisin manzon Allah ne da har za a sami yaqini, Jawahirul Ma'ani ne fa. Dole a ce wai, wato yanda ku kuka ɗauke shi kuka yi imani da shi kuke masa mu'amalantar da ake wa alƙur'ani, ku a zatonku a haukanku Malam Lawan shi ma ya ringa masa wannan mu'amala ba shakka a ciki kenan. Dole ai ya ce wai wai ne Allah ne ya faɗi, shehunku ne ya faɗi, dole wai ne. Ku da kuke ma kore hadisan manzon Allah, amma yanzu gashi ana cewa wai cikin Jawahirul Ma'ani ana wai ana wai, kuna jin haushi. Ku da kuke ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu ma, amma saboda an zo ana karanto zantukan shehunanku ana cewa wai, ana cewa wai, abin yana ɓata muku rai. Amma kuna ƙaryata hadisan Annabi Muhammadu, amma kuna murɗa ayoyin Alƙur'ani, Jawahirul Ma'ani an ce wai kuma kuna jin ɓacin rai. Wallahi wai ne, wallahi wai ne, saboda ba Alƙur'ani ba ne, wai ne saboda ba hadisin manzon Allah ba ne, tatsuniya ce kawai a ciki. To duk gaba ɗaya wai ne. Da kuka ce ai wai da izinin Allah ko, to shehunan kuma ba ma da izinin Allah ba sukan yi irin abin da duk suke yi. Da kuma in nuna muku cikin Jawahirul Ma'ani, ba dai inda kuke cewa ai da izinin Allah ake ba, to tsaya ku ji inda ake yi ba da izinin Allah ɗin ba ma. Duk kuna da shi cikin littattafanku, ba da izinin Allah ɗin ba ma, duk akwai. Idan kun maƙale wa ai nan an ce ai da izinin Allah ko, to akwai inda ma ba da izinin Allah ɗin ba, duk ana yi. Kaga Jawahirul Ma'ani nan, ga Jawahirul Ma'ani, tsaya in nuna muku ma ba da izinin Allah ɗin ba. Kun ga Jawahirul Ma'ani ko? To gashi, ga Jawahirul Ma'ani, kun ga cikin shafi na 158. To tsaya ku ji ma, shewunan ku har da izinin su ba da izinin Allah ba ma sukan yi. Gashi ya ce wa kazalika qaulu Sheikh Zarruq radiyallahu anhu wa ka qauli ghairihi yari huskuni alaihim bi izni. Kaji ko? To yari huskuni alaihim bi izni, ya ke iska ki nutsu gare su da izini na, bi izini, da izini na, ba da izinin Allah ba din ma gashi. Ya ke iska nutsu gare su da izini na. To tsaya ka ji ma'anar hakan. Yace ma'ana zalika, ma'anar hakan, annahu khalifatun Cewa shi ɗin halifa ne, istakhlafahu al da Allah ya halifantar da shi ala mamlakatihi, akan mulkinsa. Allah ya halifantar da shi akan mulkinsa tafwidan aman. Allah ya sallama masa komai, Allah ya miƙa masa komai. An ya amala fil mamlakati kullama yuridu. Allah ya sallama masa dukkanin komai, ya aikata duk abin da ya ga dama, kullama yuridu, duk abin da ya ga dama ya aikata. An ya'mala fil mamlakati kullama yuridu, duk abin da ya ga dama ya aikata. Kaga shi ma fa'alun lima yuridu ne. Sannan kuma ba nan aka tsaya ba. Sannan aka ce wayu mallika wallahu, sai wannan ya koma wawul atafi, tun daga an ya'mala sai a ce wayu mallika wallahu kalimatat takwini. Sa'annan kuma Allah ya mallaka masa kalmar kasantawa, kun fa yakunu. Mata qala li shay'in kun, duk lokacin da ya ce wa wani abu kasance, kana min hinihi, a wannan lokacin abin sai ya kasance. To gashi ma da ma izinin su ba da izinin Allah ba yi suke yi. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, ya ri huskuni alaihim bi izni, kaji da izinin sa ba da izinin Allah din. To nan kuma me za ku ce? Sannan da kake ta cewa kaza kaza, ai yana yi, akwai inda Shehu fa kawai yi yake yi fa a cikin littattafan ku, yi yake kawai, yi yake yi babu Allah, kawai shi yake kayansa, komai shi yake yi. Gashi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, a cikin juz'i na 1, ga wani baiti tsantsatsagwarar kafirci ne a ciki. Idza masaka zamani yawman bidaimihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki as-samawati wal badari وياتيك بالخيرات من كل جانب ويدفع عنك الكرب في البر والبحر. Ba Allah daga farko har ƙarshe, shi yake kayansa kawai. Yace idza masaka zamanu, idan zamani ya shafe ka, yauman wata rana, bidaimihi, da matsansa, kaji ya matse ka, kaji kaka na kayi, ba Allah zaka kira ba. Fanadi, kai kira wa zaka kira? Kace a ya Tijjani, kace ya Tijjani, ya wahid al-asri, ya ɗaya ɗayan zamani. Ga abin da zaka gaya masa, kace a gisni, a gazan mini, taimakanni, faqad daqa zamanu bi ahlihi, zamani yayi kunci da ma'abocinsa fa. Me zai ma? Fayati ka bil alqafi fi mu'zamil amri, sai zo ma da tausasawa cikin babban al'amari. Wa yakshifu, kuma ya yaye, kullal karɓi anka, dukkanin wani bakin ciki gabarinka ya yaye ma, bi himmatin, da himma, wanda himmar alat fauqa aflaki samawati wal badari. Ba nan zai tsaya ba Shehu Tijjani, wa yatika bil khairati, zai zo maka da alkhairai, min kulli janibin, ta kowane ɓangare, ta ko'ina, sama da ƙasa, hagu da dama, kudu da arewa, gabas da yamma, min kulli janibin. Duk fa ba Allah ba ne yake, shi yake yi. Sannan wa yadfa wa ankal karɓa, ya kuma tunkuɗe maka baƙin ciki, fil barri, a dandagaryar ƙasa, wajen teku kenan, wal bahri, da kuma cikin teku. Ko kafirai na zamanin Annabi Muhammadu wallahi sun yi imani cikin teku Allah kaɗai shi ke ingije wani baƙin ciki ko damuwa. Amma shi Shehu Tijjani wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri. Gashi nan cikin Suratul Ankabut: fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al barri idza hum yushrikuna. Eh, amma shi Shehu Tijjani wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri, shi yasa ma sai ya ƙara kawo wani baitin, wai wa kam lahu min tasarrufin fil awalimi wa kam lahu min ru'ya li khairil bariyati.
Wai wa kam lahu min tasarrufin, da yawa ma yana da jujjuya al'amura fil awalimi cikin halittu duka. Shehu Tijjani sama da ƙasa, kudu da arewa. Gashi kuma yanzu ɗin nan babu Allah. Idan ka shiga bala'i shi za ka kira, shi zai yaye ma, shi zai ingije ma baƙin ciki, shi zai zo ma da dukkanin alkhairai. In kuma ka ce ai da izini, to can gashi mun nuna ma cikin Jawahirul Ma'ani, yari huskuni alaihim bi izini, waliyin zai ce ya ke iska nitsi gare su da izini na, bi izini. Sai aka ce wai ma'ana zalika, wai ma'anar hakan, annahu khalifatun, cewa wai shi halifa ne, istakhlafahu alhaqqu ala mamlakatihi, wanda Allah ya halifantar da shi akan mulkinsa, tafwidan aman, sallamawa na dukkanin abubuwa, Allah ya sallama masa komai, an ya amala fil mamlakati kullama yuridu, ya aikata duk abin da ya ga dama cikin mulkin Allah. An ya'mala fil mamlakati kullama yuridu, kaga shi ma fa'alul lima yuridu ne, kullama yuridu, duk abin da ya ga dama ya aikata, Allah ya mika masa komai. Wato Allah ya sauka daga matsayinsa ya bashi. Ka ce wai nan wai ba shirka ba ne. Da wace irin ƙwaƙwalwa kake fahimtar karatu? Allah ya sauka daga kan abin ya bashi shi, ya miƙa masa komai, ya aikata duk abin da ya ga dama, shi ma yanzu ya zama fa'alun lima yuridu. An ya'mala fil mamlakati kullama yuridu. Sannan kuma wa yumallika wallahu kalimatat takwini, Allah kuma ya mallaka masa kalma ta kun fa yakunu, mata qala li shay'in kun kana min hinihi. Duk lokacin da ya ce wa abu kasance, take sai wannan abu ya kasance. Wai nan ne kaji wai ina shirka. To in ka makale kana kaddara bi iznillahi, to nan gashi bi izini, yari huskuni alaihim bi izini cikin Jawahirul Ma'ani, waliyin ku ne yake faɗi. Shi yasa wallahi nace kana wahal da kanka, in baka wasa ba sai ka haukace, kuma ka haukace din ba za ka iya karewa ba. Duk wanda ya kalli fuskar ka kana cikin damuwa, cikin fushi, saboda ana kace-kace da Jawahirul Ma'ani, ka sa abin a zuciyarka, kuma kai ka ƙi ka iya zuwa ka tunkara a inda ake, saboda nan kana ganin akwai su Alkanawi, a yanzu yanzu na shigo, ko yanzu yanzu na shigo, saboda kaga a can akwai irin su Alkanawi. A maimakon tunda ka san ɓata ne, ka yadda ɓata ne, ka haƙura ka bar shi, ka ƙi, ka ce sai ka kare. Sannan kuma kana tsoro ka je inda aka yi, saboda a can inda ake yi akwai Alkanawi. Shi kuma Alkanawi ka san shi dama.
In dai ba na Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne, menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na gani a wannan sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo ya tambaya, amma inda Alkanawi ne ya zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku ga laifin Malam Abbas kaɗai, a'a wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina son tambaya Malam Garba, kai nake ban me yasa menene? Ban gane ba, wallahi ban gane ba. Eh Malam Garba.
Shi yasa kawai in zaka haƙura ka haƙura, in ba haka ba sai ka haukace, kuma wallahi ba za ka iya karewa. Shi yasa ai na ce ma wato su irin su Sharif Saleh da irin su Prof da yake su sun fi ku hankali, ko hanyar Jawahirul Ma'ani ba sa yi, ba ma sa nuna suna da alaƙa da shi, saboda ba zai taɓa karuwa ba. Ba ma sa nuna ma sun san shi, ba kuma sa nuna sun yarda da abin da ke cikinsa, saboda wallahi sun san ba zai karu ba a ilimance. Kai kana ta wahal da kanka, kuma ga inda ake kaje wajen kaki zuwa.
Sannan ka koma gefe kana ta surutu. Wallahi in ka gan shi cikin fushi yake yi, saboda ana cewa Shehu wai wai. Wai wai mallam yana cewa wai wai, abin da ya bata, wato aya Alqur'ani ake karantowa da ba zai ce wai ba. Wato sai ya yarda Allah ne ya bawa Shehu, sai ya yarda. To ina hujjar cewa Allah ne ya bashi? Wai abin da ya bata musu rai shine wai mallawan yana cewa wai. Yaƙini ne kenan. So ku yanzu kuke kawai sai ya ce eh haka ne, ya yarda, ya yarda da ƙarya kenan. Allah ya kyauta. Shi yasa kana ɓata wa kanka lokaci, wallahi ba za ka iya ba. Eh, ba za ka iya ba. Kuma idan dan Alkanawi ne, in ma kun wannan, ni ba ma na kira ba. Yaushe rabon ma da na kira Isha FM ma, yaushe rabon da na kira Isha FM, wallahi har na manta.
Sai ran nan Alkanawi ya shigo, kowa na kai ga wannan. Wannan sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na gani a wannan sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo ya tambaya, amma inda Alkanawi ne zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku ga laifin Malam Abbas kaɗai, a'a wallahi ba Malam Abbas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina so in tambaya Malam Garba, kai nake ban me yasa, menene?
Me yasa ba za su iya ba ne? Shi yasa kawai ga abu a bayyana, kai ma ka gane ai. Allah ya kyauta. Shi yasa wannan abin da kai surutai ne da jahilci da rashin sanin ƙa'ida na karatu. Da rashin sanin ƙa'ida na karatu wallahi. Ka ce wai ai Allah ne ya bashi. Allah ne ya bashi. Ina to Allah ya bashi? Ku ba ku san a shari'ar musulunci in ka tabbatar da abu sai ka kawo hujja ba ne? Ku ba ku san wannan ka'idar ba kenan? Jahilai ne ku cikin musulunci. Ai ittifaqi ne gurin malaman usulul fiqh. Al-musbit yalzamu ad-dalil. Duk wanda ya zo ya tabbatar da wani abu dole ka dalili. Eh, Allah ne ya bashi. To ina Allah ya bashi? Ya aka kuka san Allah ya bashi? Wa Allah ya gaya ya bashi? Shi annabi ne suna magana da Allah ne dama? Wahayi aka yi masa aka ce Allah ya bashi? Kai taya aka yi kai haka san Allah ɗin ya bashi? Allah ya kyauta. Ga nan ba waya nan nasa, shi yasa dai ba za ka iya ba wallahi. In za ka je ka wannan, in ba haka ba wallahi sai ka hauka ce in ba kai wasa ba. Eh, abin da ya ɓata musu rai shine mallawan yana cewa wai wai. Wato dan me zai ce wai? Jawahirul Ma'ani fa yake karantawa. Ya ma yi imani da shi kenan. Su abin da ya ba su haushi, wai mallawan yana cewa wai. Oh, kai ya ce wai. To Allah ne ya faɗi ko manzon Allah? Ku da ma manzon Allah yake faɗi ku ce wai? Sai yanzu dan shehun ku ya faɗi an ce wai sannan ku ji haushi? Dole mana ya ce wai. Allah ya kyauta. Ga nan ba nan in za ku kira, amma na san da wuya ku iya. Allah ya kyauta. Za mu ba ku damar kira. Za mu ba ku damar kira. Ku kira, ga nan ba nan. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku. Allah ya sa ku gane. Fatan mu kenan. Saboda al'umma da kuke fitarwa muke bayanin nan. Allah ya ganar da al'ummar musulmi. Amma dai tabbas ba za ku iya kare wannan ɓatan ba. Yasa in za ka je kai bacci, ka je kai bacci lokacin da ake Jawahirul Ma'ani. Idan kuma ka cika a ga ka yi kira. Mitin wallahi suka yi. Cewa Alkanawi yana Isha FM kan mu sake mu je. Wallahi mitin suka yi. Ni yaushe rabon ma da naje? Ni kuke tsoro. Ni kuke tsoro. Kuma ma ba ma na kira.
Irin su Idris Ilyasu Idris sun ishe ku wallahi. Sai na tuna lokacin da wancan mahaukaci ya zo, Ali kaza wa kaza, aka yi masa tambaya ya ƙi ba da amsa, shi ya tambaya aka tafi ba da amsa, kuma ya tsara mutum ya hana shi ba da amsar. Kai. Tun daga sannan bai sake koma ba. Wato duk wanda ya ji bugu a Isha FM sai kaga ya garzaya gidan babarsu. Haka ina Malam Anas shi ma ya ringa fa kiran Alkanawi fa. Za a yi wai muƙabala, amma kuma ga Alkanawin, wai ina Malam Anas, ina Malam Anas? Shi ba tun da ya ji bugu sai ya garzaya gidan babarsu. Ga kuma Shammar mai mintsinin yaro, shi ma tun da ya ji bugu a nan Isha FM sai ya garzaya gidan babarsu. Haka suke wallahi. Mu ko sai da muka yi shekaru a gidan babar taku muna ba ku kashi. Dan ma babar taku ta ƙasa tana hana mu ne. Allah da ba za ma ku magani ba. Allah da dukan da za mu ringa muku wallahi ko ganuwa ba za ku yi ba. Dan ma babar taku tana tattarewa ne. Allah ya sa mu dace. Ina ganin zan tashi. Naga ba wanda ya kira. Naga ba wanda ya kira, ina ganin zan tashi. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku. Naga ba wanda ya kira, zan tashi. A ga wani nan yayi kira. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Ya zanna magana ga kallau.
Ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah. Ai malam, wato ba wanda zai kira cikin su, maganan gaskiya.
Gaskiya.
Kuma ai ba ya ban san ina za su same ka, sun fi kowa sani ina inda za su yi same ka misali. In kira ne sun fi kowa sani. Daga inda suke su same ka har gidanka misali, tunda duk a Kano kuke. Wallahi sun fi kowa sani haka. Amma malam, jaraba wanda suka samu shine Allah ya jarabci zuciyarsu. Sun shi huwa alladhi ja'ala ba shi wannan ayan da Allah yake cewa wa zayyana fi qulubikum wa karra ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ila ulaika humur rashidun. Wato malam, yanda Allah ya kayata wa mu'minai imani, haka su ma Allah ya ce an zayyana wa kadhalika zuyyina lil mushrikina ma kanu ya'maluna. Wato sun ga yadda suna kan bata, amma yana musu ciwo a ce irin abu ne da gashi nan a zahiri ya bayyana gare su ba su yi karewa ba, amma suna neman wa abun uzuri ta ko ta halin kaka. To wannan yanayin, malam, Allah ya sa mutum yakan jefa mutum cikin tsananin damuwa ya samu kansa irin wannan yanayi. Malam, wato duk lokacin da aka ce ga ƙaryan da ƙaryan ta bayyana ƙarara, ba ta da wani ihtimalat, sai aka ce kai ka zo ka kare wannan ƙaryan, wallahi an sa ka cikin kunci na rayuwa.
Gaskiya ne.
Misali malam, ana cikin damina ne, ƙarfe 10 safiya za ka yi musu cewa yanzu ƙarfe 9 dare misali, la Allah saboda kwaɗi ka gane wannan?
Na'am.
Amma a ce maka 12 rana a tsakiyar rani, a ce 12 rana ka zo gaya mutane a yanzu ƙarfe 2 dare, ai ka san malam yadda za ka duniyar nan ba wanda zai yadda.
Ba wanda zai yadda, gaskiya.
To wannan fa shine halin da wayannan bayan Allah suka samu kansu. Wallahi sharrinsu da ƙaryan matafiyansu ya bayyana hatta a kansu. Wallahi kamar wannan ayan ne ta cika sha'anin su cewa wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Saboda haka wallahi suna da yaƙinin akan bata suke, ba su da shakka akan haka. Saboda duk aƙidan da ba ka yi kare shi ba, to lallai lallai Bata ne. Wanda to misali idan a gaban ɗan adam ɗan uwanka kenan ka gagara kare wannan abun, to ina ga in kawai ga gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka wallahi yan uwan mu su ji tsoron Allah. Wannan abin da ake ba kiyayyen su ake yi ba, son su ake yi kafin lokaci ya kure musu. Wallahi tallahi mutum ya tafi lahira da irin waɗannan miyagun akidun, wallahi tallahi ba lallai ya ga daidai ba. Yawa maganan gaskiya, saboda haka su ji tsoron Allah, musamman su wanda suka sani wannan abun a zahirinsa. A yi na ji jiya ka yi hira da wani ba Allah, alama ya nuna bai ma san me ma matafin abun ba. Shi dai kawai ya ɗauki hoton Shehu da ya rubuci ne ya saka profilinsa, kuma yana ganin sun hakan son annabi. To ka ga wannan da ba, amma wayannan da suke da tabbacin abin da aka rubuta a cikin littattafai bata ne, sannan su zauna a kai, sun yadda saboda bukatansu na duniya su saryantar da lahirarsu. To wallahi su ji tsoron Allah, lamarin lahira ya wuce wasa. Allah ya kare mu.
Amin, amin.
Kuma Allah ya tabbatar da diga ku duka akan daidai har lokacin da za a ce mutum da Adam ya fi duniyan nan.
Allah ya mana haka, ya mana haka.
Allah ya sa.
Ina ganin za mu bar shi haka, za mu tashi. Za mu bar shi haka, za mu tashi. Mu dai mun gaya ma gaskiya. Subhanaka Allahumma rabbana.